Yanzu kuma za a saurari ra'ayoyin wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka haɗar da Hauwa Adamu da kuma Dr. Aisha Sa'idu Bello, waɗanda suka yi kira ga mata da su je a musu gwajin wannan cuta. Ga yadda suke ƙarin haske.
Shi ciwon daji da Bahaushe yake cewa, a Turance kuma ana cewa kansa, ciwo ne da ike zai iya shafar kowane ɓangare na jiki.
Na'am.
Kowace ƙwayar halitta ta jiki, shi wannan ciwon kansa zai iya shafarsa. Kama ga ƙwaƙwalwa, fata, ido, hanci, baki, ƙafa, kayan ciki, rarrabe-rarraben kayan ciki, su hanta, su matsarmama, su ƙoda, babban hanji, ƙaramin hanji, ƙafa, hannu. To ala ayyi halin dai akwai ɓangarorin da suka fi kamuwa da wannan cuta kuma suka fi yawaita.
Na'am.
Akwai kuma wanda suka fi yawaita a ɓangare na maza, akwai wanda suka fi yawaita a ɓangare mata, saboda yanayin halittarmu da Allah ya bambanta.
Na'am. Na'am.
Tun a lokacin da na samu da mama na ya fara ciwo, ban haihu, shayarwa ma nake. Ban yi tunanin ko don saboda ina shayarwa ba ne ba. Ka san akwai yanda likita ta ce sauye-sauye a jikin mace idan tana da ciki ko shayarwa ko al'ada. Na je asibiti, aka duba, aka ce ba komai ba. Na dawo, ciwo ya ci gaba, na ƙara komawa asibiti. Na yi kamar wajen wata 5 ina zuwa asibiti, ban gaji ba.
Na'am.
Tukunna wani likita ya ce to a je a yi mata gwajin wannan. Yanzu kamar wannan matar da ta bugo, watan ta 3 ko 4 tana zaune a gida da shi a jikinta. Bai kamata ba.
Wajen 7 mata ce.
Yawwa, ya kamata tana ji ta tafi asibiti, ba ta san me za a je a duba ba. Kuma abin da mutane za su lura cewa ita wannan cuta daga gano ta, in dan ba a fara magani a lokacin ba, kafin ka ce mi wannan ta je stages 4 ne ko likita?
Eh, haka.
Ni lokacin da na je asibiti da samun ciwon da zuwa asibiti har na kai mataki na 2.
Subhanallah.
Tana da yawan, tana da yawa yaɗuwa.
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 Yawa, so kar a yi wasa. A je asibiti.
To Ubangiji Allah ya inganta mu da lafiya.